Ƙazamtacciyar so kashi na uku. Masha Allahu la quwwata illa billah, alhamdulillah. Tabbas Allah shine abin godiya bisa taimakonsa dai gashi na kammala littafin ƙazamtacciyar soyayya kashi na biyu, gani cikin na uku. Wanda gashi dai labarin a wani irin mataki, ko Muhammad ɗin zai kai gaci? To ya zai kasance sai Allah. Gaskiya kam na tausaya wa Minal. Allah sarki, rayuwa kenan fa. Wallahi ba abin da 'yan siyasan ƙasar mu ba su aikatawa domin siyasansu. Ba labari kaɗai ba, da gaske ne ba abin da 'yan siyasan ƙasar mu ba su aikatawa saboda ci gaban siyasansu. Don zub da jini, wannan ba su ɗauke shi bakin komai ba. In taƙaice ma, kisan kai ma ba su ɗauke shi a bakin komai ba. Idan dai iyalansu na lafiya, to dan za a kashe wasu rayuka don ci gaban siyasansu to bai dame su ba. Wannan shi yafi komai da sauƙi, shi yafi komai sauƙi a gare su. Sai dai kawai mu ce Allah ya kiyashe mu sharrukan 'ya'yan zamba. Wannan ƙasar tamu Najeriya kuwa ba zan ce dai ba za ta gyaru ba, amma dai gyara ta sai Allah. Na haka ba wannan ne a gaban mu ba, mu je zuwa cikin littafin ƙazamtacciyar soyayya kashi na uku don jin yadda za ta kasance a labarin Manal. To alhamdulillah, takaitacce kenan daga cikin littafin ƙazamtacciyar soyayya kashi na uku. A littafi da ya gabata dai na san ba ku manta da inda muka kwana ba, kashi na biyu, hawaye yana zuba a idanun Manal, ta ce babu komai, zan tattara insha Allahu zan bar miki gidanki. Zuwa ɗakin ta ta fara tattara kayan ta baki ɗaya abinda ta san nata ne. A littafi da ya gabata inda muka kwana kenan. To cikin littafi na uku mai taken ƙazamtacciyar so za mu ci gaba da labarin. Muhammad ko tun da magariba ya je hankalinsa bai kwanta ba, gaban shi sai faɗuwa yake, gani yake kamar motan da ya gani ta biyo shi, ta ga inda ya shiga nan da matsala, don haka ya ɗauki motarsa da zummar ya je ya ga me ke faruwa. Manal na fitowa ta ce na gode, na gode da abin da kuka yi min, Allah ya saka da alkhairi ya ƙara buɗe. Idan ya Muhammad ya zo ki ce masa na gode, ba zan taɓa mantawa da alkhairin shi gare ni ba. Ita dai Amra bata ce komai ba. Manal ta fice da jakanta a hannu, tafiya take zuwa bakin titi. Daidai lokacin da ya karyo wutansa ya haska ta, sai da ya tsorata domin cewa dan cewa yanzu gamo na fara yi kenan, bai taɓa kawowa za ta bar gidan ba. Yana shiga ya buga ƙofa, Amra ta fito cikin tsawa ta ce me kika dawo yi kuma? Ba na gaya miki ki fice ki bar gidan nan ba, ko kuma na damƙa ki hannun harɗo? Hankalinsa a tashe, gabansa ya tsananta bugu tare da buɗe idanun shi wadda ya jawur ya kalle ta. Ina Manal ɗin take? Shiru ta idan ta tsorata. Nan ya tuno da inda ya ganta, babu shiri ya fegi motarsa, addu'a kawai yake Allah da ya sa babu abin da ya same ta. Titin nan ya biyo da gudu, daidai lokacin da za ta tsallaka wani wawan birki ya ja a gabanta, ya fito da sauri ya fege ta ba tare da ya ce shiga mu tafi ba. Wani daɗi ta ji har a ranta, bai wuce ko ina da ita ba sai gidansa, wadda shi kaɗai ya san da wannan gida. Kofan gidan ya buɗe ya ce ki shiga ciki. Gidan ya yi ƙura da alamun babu kowa a ciki, ya jima a haka. Ya kaɗe ko ina iya inda za su zauna, komai da komai akwai a gidan. Na san komai da komai akai a gidan, sai dai kawai ba mutum ne. Shiru tai tana mamaki ko tambayanta bai ce ki zauna a wannan gida. Riko hannunta ya idanunsa ya kaɗa ya yi ja, ya kalle ta ya ce a duniyan nan kar ki kuskura ke yadda da kowa in ba ni ba, ni kaɗai ne zan taimaka miki in kula da ke. Don haka duk da na san za ki ji tsoron zama a gidan nan ke kaɗai, ki taimaka ki zauna a nan, kar ki kuskura ki fita. Idan na samu lauyan da zai mana aiki zan zo na miki bayani, sannan ki kula da kyau, ki yi haƙuri. Babu damuwa, na gode sosai kuma na haƙura, mu bar shi kawai. Yadda ya kalle ta ta razana sosai, ya ce kin san me kike faɗa kuwa? Haƙuri? Mutumin da ya keta miki mutunci ya yi miki irin wannan zalunci, gwara ma ki daina wannan tunani. Shiru kawai ta yi. Ya miƙe ya kunna TV sannan ya ce akwai mai gadi da yake kula da gidan yanzu, bari in je na dawo. Shago ya tafi ya je siyo mata kayan shayi da duk abin da za a buƙata da duk wani kayan amfani na abinci, sannan ya haɗo mata da komai tare da waya iPhone 5, ya ce ki riƙe wannan waya, ni kaɗai nake da layin namban, zan kira ki za mu yi magana. Ba zan riƙa zuwa gidan nan ba sai dare, kar ki kuskura ki buɗe ƙofa idan ba ni na zo ba. Haka kawai ta ji daɗi da ya kira ta da Manal, sunansa a haɗe da nata, Manal Muhammad.
Shi kaɗai ya iya kiran sunanta a daidai. Yana fita ko ya ɗauki hanya. Abin sallah ta ɗauka ta yi sallah. Bayan ta gama komai, komawa gidan Amra a ganinsa babu amfanin komawa nan. Ya juya, haushinta yake ji kamar ya kashe ta. Yadda yake jin haushin Harɗo haka yake jin haushinta. A ranar ba ta yi bacci ba ita ma, tabbas ta san yana fushi da ita, don haka da safe ta shirya ta je gidansa. Tana shiga kuwa yana sawo kai zai fita. Ta tsaya cak, amma don ta san dole hakan za ta faru ya mai da ita. Bai ma nuna alamun ya san da ta shigo gidan ba. Hakan ɗin ya ƙona mata rai ba kaɗan ba. Daurewa ta ita ce, "Kai haƙuri Maidi, na yi ƙoƙari na gana kare ka ne yasa na aikata haka. Baka taɓa samun matsala a gun aikinka ba sai da yarinyar nan ta shigo rayuwanka. Ta zo da abubuwa da dama. Please, da Allah ki bar gidan nan." Ko juyawa bai yi ba yake mata magana. Ci gaba da fasa ƙoyinsa da ya ɗibo yake domin soyawa a kicin ɗin da ta same shi. Duk da haka ta ce, "Haba Muhammad, akan wata yarinya low class zaka wulaƙanta ne?" Daga mata hannu ya cikin wani irin fushi da tsawa da ɓacin rai yake cewa, muryarsa ta sauya ba kaɗan ba, "Ko me zaki ki, kina da damar da zaki, kuma kina da damar da zaki zagi Manal, amma babu abin da zaki iya yi mata. Ni kuma da nake da abin da zan yi miki, kike da abin da zaki yi min, ba zan yi miki komai ba. Rayuwana nata ne." Shiru ta yi tare da sun koyar da kanta ƙasa ta ce, "Kai haƙuri, ka dawo da ita gidana. Na yi alkawarin zan kula maka da ita har zuwa ƙarshen rayuwata. Kin san me? Kina damun kanki ne fa. A halin yanzu ta tsira. Na riga na cire ki daga cikin lamarin ɗin. Ba lamarin kaɗai ba, na cire ki daga lamurana. Kar in takura miki bare in sa rayuwarki a matsala. Na yarda da ke. Wannan dalili yasa na kawo ta gunki, amma kin gwada mini ban isa da ke ba. Na gode da hakan da kika yi mini. Sannan duk abin da zaki, kar ki manta da cewa if I say it, I mean it." Tabbas haka maganan shi yake. Idan ya ce yes, to yes ɗin ne. In fa har ya ce eh, to ko za a mutu ne ba zai sauya ba. Tabbas ta san da gaskiyar shi. Idan ya ce eh, to eh ɗin nan ne, ko za a mutu ba zai sauya ba. Idan ya ce a'a ne, to fa a'a ne. Don haka ta san ta riga ta yi losing na wannan daman da ya bata da kuma yardan da ya mata. Hanya ɗaya za ta bi ta dawo da shi ta wannan hanyar ko shine ta san yadda za a yi duk rintsi ta yi wunin wannan kes ɗin. Don haka ta fice. Shi ma ko a jikin shi a halin yanzu ma haushinta yake ji madadin santa da yake ji, ganin ta musguna wa Manal ɗinsa. Wayan sai ɗauka ya kira ta. Da sanyin murya ta ce, "Ina wuni?" Ya ce, "Lafiya kike ko?" Ta amsa da ƙalau. Ce, "Da fatan babu matsala dai?" "Babu." "To alhamdulillah." Ya shiru, ya lura kunyarsa take ji, don haka ya ce, "Ki kwanta ki bacci." Daɗi ta ji na kiran da ya mata. Duk sai da ya koya mata yadda ake amfani da waya da amfani da komai. Hakan kuwa aka yi. Washe gari da safe Amra na zuwa aiki ta ɗaukaka ƙara zuwa kotu, inda kotun da ta tura musu da wasiƙa na son ganin Harɗo Megan a sati mai zuwa. Nan take aka tura. Ya tsorata sosai domin ya san ƙaninsa da taurin kai ba kaɗan ba, amma kuwa ganin ya siya alƙalin ne har da fake na shaidun ƙarya ya sa hankalinsa ya kwanta. Fatansa dai Allah ya kai su kotu rai da lafiya. Wasa wasa Amra ta gama haɗa komai da komai da za ta fuskanci kotu. Don haka ne ta yi text wa Muhammad cewar ya zo da Manal a yi shari'a. Ya ji daɗi, amma bata gama wanke laifinta ba. A ranar Litinin da safe da misalin ƙarfe 10 aka shiga kotu. Har da sai ganin Manal ya wadda ta ƙara kyau, ta ƙara girma. Hakan ne ɗaga masa hankali, babu halin ya mata komai. Har lokacin da aka fara shari'a, lauyan mai ƙara wato Amra bata iso ba. Hankalin Muhammad ya tashi, ya kira wayanta a kashe, ransa ya ɓaci. Har da kuwa farin ciki ya ba kaɗan ba. Alƙali ya ce ya ɗaga ƙara sai bayan sati 2 tun da babu lauyan mai ƙara. Lauyan da ake ƙara suna fita, har ya kwashe da dariya da shi da lauyan shi. Muhammad bai ce musu komai ba. Manal ya ja hannunta suka nufi mota. Gidan Amra ya wuce da zummar ya ji dalilin ta na wannan abin da ta yi musu a wannan babbar rana a gare su. Gidan a buɗe ya gan shi, don haka ya shige gida yana duba ko ina bai ganta ba. To ina ta je? Gidan na nan a buɗe. Hankalinsa ya fara kawo masa harɗo. Salati ya ita ma Manal ta karɓa, suka duba ko ina babu Amra, babu alamunta a gida.
Kicin Manal ta shiga, ƙaran da ta yi ne yasa ya nufo wurin da sauri. A kwance suka same ta shaɓe-shaɓe, ba shiri ya ɗauke ta suka yi mota. Manal ta ɗora kanta a cinye, hawaye yana zuba a idonta, ya ja mota suka yi asibiti. Ya so ya shiga amma ba za a bar shi ba kasancewar abin da ya faru. Hankalinsa ya tashi sosai, wayansa ya ɗauka ya danna namban Hardo. Yana ɗauka ya ce, "Ɗan samari kenan, za ka dawo min da Manal ɗina ne ko yaya? Bai kamata ka illata wanda bai shafa lamarin nan a gare shi ba, ba na son haka. Da ni da kai, da ni da kai ne kaɗai. Kar ka bari ka lalata rayuwar mutanen da basu ji ba basu gani ba dalilin wannan yarinya." Har ya ce, "Duk zuganka ne ko? One by one duk zuganka zan ƙarar da su. Kai kanka wata rana in har ka ƙara min taurin kai zan gama da kai. Ka kawo mini yarinyar nan har gida zai fi ma." Jan tsaki yayi ya kashe wayan shi. Har lokacin ba su fito ba sai kawai ya ji haushin kanshi. Yarinya na zaman zaman ta je jawo mata bala'i. Da yamma aka fito da ita, sun ce duk duka aka mata wadda ya sa ta fita daga hayyacinta. A halin yanzu ta ɗan samu raunuka da buguwa. Hankalin shi ya tashi, salati yayi. A halin yanzu haushin kansa ya fara ji fiye da daɗin a kan shi. Ta shiga wani hali. Ɗakin ya shiga bata farfaɗo ba, ya ƙare mata kallo, tausayinta ya ji ba kaɗan ba. Don haka ya sa a ran shi zai nemi wani lauya kaɗai wadda yake ji da kansa da zai iya aiki. Me ya kamata yau dai ga ranansa, amma babu wani abu da lauya ya zama da ba haka ba, amma haka Allah ya kaddara. Haka suka jira lokacin da 'yan gidansu suka iso. Dama sun san Muhammad, bayan sun gaisa ne ba su bayani. Antin nasu bata ji daɗi ba. "Na gaya mata wannan aikin yana da matuƙar hatsari. Aikin lauya bai kamata ma na mata ba. Mazan ma suna cikin hatsari bare mata. Ta dawo gona kwanaki bata bar ba ta bacci yarinyar nan, wai akwai kes ɗin da aka kawo mata na wata da har Megan. Nayi nayi ta bar aikin nan taƙi." Anti ta fashe da kuka. Muhammad ya sun koyar da kai, tabbas Amra na san sa, amma bai san za ta masa wannan ƙoƙarin haka ba. Ya ce, "Anti, kar ki damu, kowaye ya sa aka yi ma Amra wannan aiki sai na ga bayansa, tabbas ya fuskanci hukuma sosai." Shiru kawai ta yi tare da jimami. Wannan rayuwa da me ta kama, da me ta kama haka? Wai a ce wai ba a ɗauki ran ɗan adam a bakin komai ba. Har ya gaji ya fice bata amsa ba. Manal hankalinta ya tashi, ta rasa ya za ta yi, sanadiyar ta mutane sai shiga bala'i suke yi. Amra bata farka ba sai tsakiyar dare. Ganin antinta ne ta ce, "Ina Muhammad?" Antinta ta kalle ta sannan ta ce, "Bai daɗe da tafiya ba, duk ya biya damuwa ta da hankalinsa. Da fatan ba abin da ya same shi. Ya kuka ƙare a kotu?" Antinta ne ta yi tambaya. Ta ce an ɗaga shari'a. Numfashi Manal ta ja, ko babu komai dai tana sa rai in Allah ya sa tun da ta yi rai za ta san yadda za ta yi. Ji ta yi ta samu ƙwarin gwiwa na niyyar abin da ta yi niyya, tabbas za ta kare Manal, za ta bi mata haƙƙinta a matsayinta na budurwa, ita ma wadda aka so a gabayanta. Dole za ta tsaya a matsayinta na mace, tunda ciwon ya mace na ya mace ne, za ta tsaya ma yar uwanta. Washe gari da safe Muhammad ya zo, ba ƙaramin daɗi ya ji ba da ya ganta. Nan suka fara taɗi da damuwansa, ta gaya masa, ya gaya mata komai, ta gaya masa to amma ta ki faɗa masa abin da ya faru. Ita dai damuwarta Allah ya nuna mata sati 2 ta je ta yi wa Ardo ta tas. Nan kuwa suka yi ta jinya aka sallame ta. Ranar da ta cika kwana 4, Manal kam dai kunya take ji, bata san ita ma kunyar ta take ji haka ba, wulakancin da ta yi mata. Ta roƙi Muhammad akan Manal ta koma gidanta, amma ya ƙi. Ganin ta dage ne yasa ya ji tausayin ta, gudun kar wani abu ya ƙara samun ta yasa ya amince. Antinta ta mata faɗa akan zamanta ita kaɗai, cewar ta hatsari ne a matsayinta na ya mace kuma musulma baliga. Nan ta fara neman hanyar shaidu ƙwararru da kuma lauyoyin da wai hujjoji da za ta gabatar a kotu. Har zuwa wannan lokacin Manal tana ɓoye gudun kar har ya same ta. Ta samu ta tattara duk wani abubuwan da za ta tattara na hujja da shaidu da za su koma kotu. Tare suka kwana da Muhammad yana falo, suna ciki yana kiwon su, don idan Amra bata je kotu ba da matsala, za a yi shari'a ba yadda za a yi, dole ne a kai a yi watsi. Hakan yasa suka gagara bacci. Washe gari da safe suka shirya tsaf, ƙarfe 9 za a gabatar da shari'a suka isa kotu. Kotu ta cika makil, mutane da dama na son ganin wannan shari'a tsakanin Hardo da Manar, wadda kaninsa uwa ɗaya uba ɗaya ke bin sa yake karansa. Suna zaune kowa ya nutsu suna jiran alkali ya shigo. Manal gabanta sai faɗuwa yake. Alkali na zuwa ya buƙaci fara shari'a. Farko Amra ta miƙe cikin kayan shari'a wadda ya mugun karɓanta ya mata kyau, ya fito da kyanta da kuma annurin fuskanta gwanin sha'awa, domin kuwa.
Kowa ya nitsu ne ya ji da me za a fara. Ana ta gabatar da kai nan ta gabatar da kanta matsayinta na barista Amra Umar, wacce ta tsaya wa mai ƙara, yayin da barista Liti Bustam ya tsaya wa Harɗo, wanda yake cikin kwandas a keɓe, wanda yake cikin kwandon shi a keɓe kai. Nan aka gabatar da ƙara cewa Harɗo ya yi amfani da Manal na tsawon watanni 5 ba tare da ya saurara mata ba a matsayinta na under 8, sannan kuma yana dukanta kowane lokaci, dukan da ya mata da musguna mata. A nan ne Amra cikin harshen Turanci ta ce, "Alƙali, ina buƙata kotu mai adalci ta dubi yarinyar nan da kyau da idon basira. Yarinya ce karama da aka musguna mata tare da zaluntarta da aka yi, a kare mata haƙƙinta. Ina mai neman alfarman kotu da ta bani dama domin in gabatar da shaiduna da hujjojina. Farkon shaida na da zan gabatar shine report na likitoci wadda aka miƙa wa alƙali." Ya gama duba report da kyau, sannan ta ce, "Shaida na gaba kuma da zan gabatar na biyu shine Muhammad, wadda zai faɗa mana abin da ya sani." Kotu ta amince, inda Muhammad ya taso cikin confidence ya tsaya. Amra ta je gabansa ta ce, "Za ka iya sanarwa kotu sunanka?" "Sunana Muhammad." "Menene dangantakarka da wadda ake ƙara?" "Yayana ne, uwa ɗaya uba ɗaya." "Za ka iya ba mu labarin a ina ka same shi har ka ga abin da ya faru?" "Eh, a gidan shi na je." "To, za ka iya ba mu labarin abin da ya faru?" Nan Muhammad ya fara bayani tiryan tiryan, ya zayyana har ƙarshe. Har da zaro ido ya yi yadda ya ga kafan Manal, ya leƙa ya ganta yadda ta ƙara cika. Shi dai duk abin da ake ma hankalin shi na kanta, da inda ya kai ta asibiti da kuma report ɗin da likitoci suka bayar, inda ya fara ƙoƙarin kare ta. Barista ta ce, "A lokacin da ka ajiye ta ka fuskanci matsala ne, matsaloli dai da dama, misali barazana ko kuma yayan naka ya so ya ɗauke ta?" Muhammad ya ce, "Na fuskanci matsaloli da dama, ciki har da rasa aikina." Nan Amra ta juya ta ce, "Alƙali mai shari'a, da fatan za a dubi maganganun Muhammad da kyau, a bi abin da kyau domin a fahimci gaskiyar da ke cikin al'amarin." Komawa ta yi ta zauna, inda Liti Bustam ya miƙe domin yi masa tambayoyi. Bayan lauya ya miƙe ya zo ce, "Muhammad, mun samu labarin Manal budurwanka ce, don hakan kake kishi, saboda kake kishi da yayanka kake neman ka wulaƙanta shi, haka ne ko ba haka ba?" Nan da nan Amra ta miƙe cikin zafin nama tare da ɓacin rai ta ce, "Objection, my lord. Bai kamata a matsayinsa na lauya ya tirsasa wadda nake karewa akan abin da ba haka ba." Alƙali ya ce, "Barista Liti, ka kiyaye, ka janye tambayarka." Nan Liti ya nemi afuwa, sannan ya buƙaci shi ma ya nuna hujjojinsa na kare Harɗo, inda kotu ta bashi dama. Nan ya kawo shaida na farko, mutum ne wani wadda ya fito putuk-putuk da shi, ya sha farin gashi a kai har jiki. Ya shigo ya tsaya inda Liti ya buƙaci ya bada shaidansa. Nan ya ce yana aiki ne a gona, inda ya shigo gonansa da safe ya ga ita gangar jikin Manal a gonan. Hankalinsa ya tashi, ya ce shine ya tsallaka da sauri ya zo bakin titi ya tsaya domin ya samu wadda zai kai ta asibiti. Cikin sa'a kuwa har ɗumi gane zo ya ɗauke ta. A iya abin da ya sani kenan. Daga Muhammad har Amra da Manal, kowa ya firgita da wannan labari. Ba su taɓa tsammani Harɗo ta nan zai bullo musu ba. Lallai kam, wato nashi suka rena, nan kan sai da suka rena kansu. Haka ya fito da shaida na biyu, inda ya ce shi direban Harɗo ne, kuma shi ya ɗauki Manal daga gun da suka tsince ta aka kai ta asibiti cikin gari. To a daidai lokacin da muka shigo cikin gari shine ciwon Harɗo ya tashi, wadda ba magungunan shi a kusa, dole ne ya nufi gida da wuri domin ɗauko magani. A nan ya kwantar da Manal domin kiran likita. Kafin ya gama shan maganinsa, Muhammad ya zo ya ɗauke ta ya fice da ita. To a nan ne kuma Liti ya buƙaci kotu ta yi nazari akan maganganun nan ta gani da kyau. Ta ya za a yi mutumin da ya kasance mai taimako ya zamo shine mai laifi? Alƙali ya buƙaci a dubo ingantattun report ɗin da Amra ta bashi na Manal. Nan fa likita aka buko takardu, inda har ma ya kawo nashi takardun nan na shaidun da ya ɗauko kan cewa yana da ciwo. Nan fa kotu ta yi watsi, nan kotu ta watse akan sai bayan sati 3 za a dawo a ci gaba da shari'a bayan an kawo hujjoji. Gumi ne ya rinka feso wa Manal a jikinta. Bata taɓa sanin duniya na da maƙaryata kuma mayaudara maciya amana ba sai yau. Barin ma tsohon nan da ta gani.
Wanda oh Allah, nawa suka bashi yake rantsuwa a gaban kotu. Muhammad kuwa gagara motsi yayi a wurin, saboda tabbas ya jinjina wa yayan shi. Barin ma Amra bata sha mamaki ba, ko babu komai a halin yanzu za ta san hanyar da za ta fito a gaba, domin ko ya gwada mata cewa shi ɗan iska ne. Za ta gwada masa ita kuma guguwa ce tun a haife, bata taɓa faɗuwa a case ba, don haka ba za ta taɓa faɗuwa ba, barin ma akan saurayinta wadda take matuƙar so. No, no, ever, no, never. Suna tafiya akan hanyar komawansu da abin da kowa da abin da yake kisimawa a ran shi, barin ma Manal yanzu gani take ta dawo wa mutane liability kawai, ga kuma uwa uba tunanin ummanta da ya dame ta. Tana son komawa gida, amma Muhammad ya ce ta bari har sai sun yi nasara a kotu, yadda mahaifiyarta za ta ji sanyi, ko babu komai an kwato ma yarta yancinta. Suna isa gida, wanka suka yi, Muhammad ya wuce gida. Suna fita, Amra ta shige kicin domin haɗa musu abin da za su ci. Ta ce, "Manal, kin taɓa girki da kyau?" Girgiza kai tare da cewar, "An take koya min mana." Nan haka Amra ta ce, "To zo mu je." Nan kuwa suka shiga domin koya mata duk abin da za ta yi na girki. Duk abin da take tana gwada mata, ki sa magi kaza, gishiri kaza, saura kaza, waye kaza, waye kaza. Ba sai na yi wannan bayani ba saboda sauri nake yi. Dan kuma suka ci gaba da girki cikin ƙanƙanin lokaci. Haka dai suka ci gaba da aiki har suka gama. "Wallahi anti, na ji daɗi." Nan ta haɗa musu komai a plate ɗaya, suna ci suna hiransu, sai ga gogon ya shigo, ya yi bala'in yin kyau a t-shirt ɗin jikinsa parasol sai jeans. Yana shigowa ya yi kan tebur ɗin nan tare da cewar, "Allah muku albarka." Amra dariya ta yi cikin jin daɗi, ta ce, "Lallai kam ka yi abin da ya kamata." Ɗauka ya kawai ya kai bakinsa yana gutsura ko wawu. Manal ta ce, "Na zubo maka naka?" Ta kurɓi zoɓon nan ta miƙa masa na hannunta. Ya sa hannu zai karɓa, hannunta ya gogi nasa. Da sauri ta sake kofin ɗin nan ya zube a jikin rigarsa. Amra cikin tsawa ta ce, "Me haka zaki zuba masa? Kin sani sarai bai riƙe ba." "A'a, take it easy, laifina ne." Ita dai Amra share su ta domin kwata-kwata idan yana tare da Manal hankalinta baya kwanciya. Gashi babu yadda za a yi, ba yadda ta iya da su. Manal ta ce, "Bara in ka maka abu ka goge." Allah sarki. Amra ta ce, "Ki bari kawai, kin taɓa gani an goge jiki da hankici ba haka ne riga ɓaci sosai?" Sun koyar da kanta ta ko kaɗan. Muhammad bai ji daɗin yadda Amra take wa Manal ba, gashi baya so ya ɓata mata rai ganin yanayin ƙoƙarin da take a kansu. Don haka Manal ta wuce ɗaki, ya ji kwata-kwata ya ƙoshi, duk da dai cewa ya kwaso yunwa ne, amma halin da take ciki ne kawai ji ya ƙoshi shi ma. Amra tana hankalce da shi, kawai ta yi watsi da shi domin takaicin da ya ƙura mata. Don haka yana tare da Manal matsaloli ne da shi. Tana shigewa ɗaki ya miƙe ya ɗakin Manal. Tana kan sallaya, hawa yana zuba a idonta. Ya ji babu daɗi, ya ɗan daure ya ce mata, "Da Allah ki yi haƙuri, dan kawai ta miki magana sai ki fara fushi kina kuka." Da sauri ta goge idonta, dama bata san ya shigo ba. "A'a yaya, ba haka ba ne fa, ina tuna ummana ne, kuma ai godiya ce tsakanina da ku da kuma addu'a." Shiru ya a ransa ya ce, wato ma bata sa shi a lissafi duk wahalhalun da yake a kanta, lallai akwai aiki ja a gabansa. Duk har da ya riga ya tsorata yarinyar nan. Ya ce, "Shikenan, amin, ni ma ki sa ni cikin addu'a, Allah ya bani abin da nake so." Da sauri ta ce, "Amin." Har abin ya so ya bashi dariya, ya ce, "Ba za ki tambaye ni abin da nake so ba ne?" Ta ce, "To ai na zata abin sirri ne, amma to shikenan, barin tambaya, me wannan kake so?" Ya ce, "Wata yarinya nake so, ita kuma ta tsane ni, ko kaɗan ta tsane ni." Riko baki ta ce, "Yanzu yaya, akwai macen da za ta ƙi ka ne a rayuwar nan, amma ka gaya mata kana son ta?" Murmushi ya sannan ya ce, "Tsoro nake ji kar ta mare ni." Dariya ita ɗin mata har dimple ɗinta suka fito, wadda suke ƙara tsuma shi in suna tare. Bata ce ta ce, "Haba, babu marinka da za ta yi, ai da zafi zafi za ka je mata kafin wani ma ya riga ka. Ka dage ka yi ta maza kawai, ka zauna ka zauna ka ɓata rai, ka nuna mata kana son ta. Idan ta ga fuskanka babu shiri za ta ce ta yadda." Abin dariya ya bashi, lallai kuwa, ai kuwa yarinyar nan tana da shiga da abin dariya. Allah ya tabbatar musu da alkhairi. Ya ce, "To bara na je gun Amra, kin ji ko?" Ta yi ɗib sannan ta ce, "To ka bata haƙuri don Allah." Ya ce, "Kar ki damu." Murda ƙofar ɗakin ya ji a rufe, don haka ya buga. Ta san sarai shine ta ki buɗewa. Ya ɗan rintsa idonsa. "Haba, dan Allah, dan Allah." Ta ɗaga masa hannu alamun ka bar wannan zancen, sannan ya ce, "Me yasa kike haka ne?" Ya miƙe tsam ya bar gidan ɗin baki ɗaya. A rayuwarsa ya rasa me yasa Komai yake zuwa masa a haka. Ita kuwa Amra daɗi ta ji, domin kuwa a rayuwarta ba za ta iya kiyasta yadda take son Muhammad ba. Don haka tuni ta nitsu ta fara neman hujjoji. Nan kuwa ta fara neman hujjoji akan likitan da ya aiki akan Manar lokacin da Muhammad ya kawo ta. Ta fara neman Yaktuma, a tunaninta ita kaɗai ce za ta warware duk wani abin da Harɗo ya harhaɗa. Yaktuma kuma tana Lagos, don haka ta fara binciken mutanen da suke aiki da ita. Nan ta gano manya-manyan 'yan siyasa ne da 'yan kasuwa da suke zuwa gunta, nan fa inda take neman musu ƙananan yara. Don haka Amra ta ji daɗi, sai kawai ganin plan ɗinta ya tafi a daidai. Ranar da ta je Yaktuma ta dawo, nan ta nemo riga da wando wadda ya matse ta gam, ta shige mota. Ta ci kwalliya har ma da na hauka, ga uban kamshin da take ta zubawa, ita kanta ta san ta yi kyau ba kaɗan ba. Ta ɗauki walwale kawai ta tafi inda ta tufke gashin kanta ya zubo gadon bayanta. Gidan Yaktuma ta shiga, wadda yake cike da 'yan mata. Wata ta gani tana wanka tsakiyar gida, babu kunya ba tsoron Allah, tsirara. Kawar da kanta ta ta wuce tare da yin wadai da su. Tana isa bakin ƙofa ta ga Yaktuma, mace ce jibgegiya wadda tafiya kaɗai yana ba su wahala, tana nan a dunkule ne. Don haka ne ta tsugunna ta gaishe ta, ta ƙare mata kallo, ta ce, "Me ke tafe da ke?" Ta ɗan so su kai, ta ce, "Hajiya, ne ma ina so na yi aiki a nan, ko nawa ne ina buƙata in dai har zan samu abin da zan ci." Yaktuma ta ƙare mata kallo, yarinyar ta haɗu kuma ta san za ta yi kasuwa, za ta samu bugun Abuja da ita. Don haka ta ce, "To tashi ki zauna ki ga min wanne aiki ɗaya zaki, namu ko nasu?" Amra ta ɗaga ido alamun bata gane ba. Yaktuma ta yi dariya sannan ta ce, "Nufin da nake yi miki, da manyan mata zan haɗa ki ko kuma da maza, wanne kika fi buƙata? Dalilin kenan da yasa kika ji na ce miki namu ko nasu. Ke mace ce yar uwata." Amra ta zaro ido, wato ma abin da bata sani ba shine har da manyan mata. Lallai Yaktuma yar bariki ce sukutum, amma kuwa da ta tuno da abin da ya kawo ta sai ta ce, "Hajiya, duk wadda kika sani zan yi." Yaktuma ta yi dariyan jin daɗi ta ce, "Ka ji yarinya mai hazaƙa, zaki ciyar da kaza, wai zaki ci cinyar kaza, zaki ci na zakara. A lallai kam sai san barka. Zan haɗa ki da yau dai zan haɗa ki da mace domin su ne akan layi, gobe kuma na haɗa ki da maza." Gyaɗa mata kai ta a nan. Yaktuma ta gwada mata ɗakin da za ta shiga. ‘Yan mata uku ne a ɗakin tare da wadda suke ɗakin. Inda ta shiga ɗakin sai wari da hamami yake, balle karuwan da suke wuri. Ta ɗauko ta, ta ƙare mata kallo. "Kin kawo wani ƙato, ba dole ne kowane ƙato ba dole ma ɗaki ya yi wari ba, kowane jaki da kare da doki." Ta zauna gefen gado, fuskanta na nuna alamun ƙyanƙyami. Sai ga ɗayan wanda suke kiranta da Sarabib ta shigo, tana ganin Amra ta yau kanta. "Ka yarinyar nan kina da kyau, dubi kyanki fa, dubi jikinki, wow." Nan fa ta fara tufkewa Amra kai. Amra ta sa hannu ta goge ta ture ta, inda ta damƙo ta sai kawai ta tusa bakinta cikin na Amra. Cizo Amra ta gabtara mata mai kyau, cikin ƙara ta sake ta, sannan ta sake baki tare da cewa, "Da Allah ke wata irin baƙauya ce da zaki cije ni?" Amra miƙewa ta yi ta fice tana tofar da yawu, ta yi waje ta kuskure bakinta, amma dai baki babu, babu kai. Tuni ta fice ta je ta siyo makilin, ta yi brush ta wanke bakinta. A daidai nan ya tuma ta turo ta suka zo suka zauna kamar uwar kaji da 'ya'yanta. Ta tara su duka tare da cewar, "Na gaya muku kar wata ta kuskura ta je ta kwanta ba tare da sanina ba. Ko nawa aka baki? Ina da 50,000 daga ciki. Wayo Allah, ina da kaso 50 daga cikin abin da aka baki. Duk abin da aka baki to kaso 50 nawa ne, don haka ku kiyaye, ina gaya muku. Yanzu Dr. Nasidi da Harɗo Migan da Barista Ɗanliti su ne a kan layi. Kuma ke Lami Dauda da Fatsule, waye za ku je daga cikinku?" Ba ƙaramin mamaki Amra ta ji ba da aka ce Lami. Oh, ikon Allah, wato Lami minista guda da ita, ikon Allah. Amma ɗaga hannu kawai ta yi. Yaktuma ta juyo, "Gunwa za ki je ke kuma?" Ta ce, "Gun Harɗo zan je." Lami ta yi magana. Yaktuma ta ƙare mata kallo. "Ki fara zuwa gun Harɗo domin yana da kuɗi a jikinsa. Kar ki karɓi ƙasa da 100,000, na gaya miki."
Idan kuma kwana ne to ya fi haka. Daga kanta ta yi alamun ta gane, sannan ta ce, "To shikenan, ki je ki kimtsa." Tana shiga ta ƙara feshe jikinta da turare, ta fito ta shige ɗaki tare da cewar, "Me yasa na sa wannan t-shirt ɗin da ya mini girma ne? Sa wannan ya ga ƙiranki da kyau." Nan ka ta ga kayan jikinta, amma babu komai, za ta san yadda za ta yi. Yaktuma sai surutu take musu. "Ko sunan ki ma ne baki faɗa min ba." Ta juya kan Amra, ta yi ƙib da ido, sannan ta ce, "Sunana Iya Gana, amma ana ce mini Sweet Baby." Murmushi ta sannan ta ce, "Ai kuwa kin yi sweet ɗin sosai. Oya, ki sauri, yana jiran ki. Kin ga yau kika fara, ni na rasa maya aka yi na haɗa ki da shi, duk da ban taɓa gwada aikin ki na gani ba, kin iya ko baki iya ba. Idan har ba za ki iya ba fa, ki handling ɗin shi da wuri, ba zan ƙara barin ki ki je wurin ba, kar ki je ki kora min kwastoma." To alhamdulillah. Duka duka a nan zan huta a littafi na ukun, sai a yi min haƙuri da uzuri, mu je zuwa littafi na huɗu wadda shi ma tare suke.